Hajiya, kin ji dai abin da ya kawo ni.
Eh, To, na ji. Amma abin da nake tambaya a nan ita ce, yaya? A matsayin me ka zo?
To, ni dai abin da ya kawo ni. Daman wasu ne suke neman gidan haya.
To.
Kuma na duba na ga kina da gidajen nan, Hajiya, sosai.
Eh.
Kuma su ce musu suna buƙatar inda za su saki su wala.
Gida kan gahi na Allah duba nan. Ai nan iska. Iskar da ke gidan a sakata a wala da sakewa a bararraje.
Yawwa.
Babu gidan hayar da ake haka duk garin, duk karkarar nan tamu. Kamar yadda ya wuce nan.
Masha Allah. Duk da kenan.
Eh.
Yawwa, to kuma su mutane ne masu ɗan son hutawa.
To.
Kuma da kuɗin su.
A babu wani abu inda da kuɗi.
A da kuɗin su.
Kai yanzu kamar ka shige musu gaba ne ko me kai ko kuma yaya kake, me kake so?
Eh to Hajiya, yanzu abin da nake buƙata a gare ki.
Eh.
Ni so nake ki bar min gidan nan a hannuna.
A matsayin me?
Kiya ka.
Ni. Ah, yara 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 yara. Ke a teka? Me kuma ke a teka? Ke a teka? Ni kuma mai aiki na? Ani ni ce ke a teka ɗin kaina. Ni ce kuma landlord ɗin, ji bature, ma'ana mai gidan, ni ce kuma mai lura da gidan. Ni ce mai sa ido a gidan.
To, to shikenan.
Eh. Na baka ke a teka in baka me to? Kake nufin wani abu ko me?
A'a, su da mutane ne masu ɗan kuɗi a hannunsu.
Ha? Kuɗi ni ma ni ce mai gida.
Kuma sun zo da kuɗin su, suna buƙatar da suke su wahala ne.
Babu komai sun samu in dai za a kawo kuɗi. Ai ni kare da doki na ce a ka gidan nan in dai za a ban kuɗin ɗaki. Yawwa, ba wani abu ai.
To shikenan. Shikenan. Kin san mu aikin mu ne.
Eh, kad dai ai mun a'a aikin ku me?
Aikin mu ne. Ai duk yawanci gidajen nan da suke garin nan da ake ba da haya, mu muke ba da hayan su. Kuma aikin mu ne, mu dole sai mun tsaya mun karɓi kuɗi, mun kawo, kuma mu muke kawo mutane.
Shine na ce in ka kawo ba shikenan ba, na gode maka godiya ko me?
To Hajiya, duk wannan magana fa da nake fa ba fa wani abu nake buƙata ba.
To.
Dan takalmi ne da ake dan ba mu.
Iye?
Saboda Hajiya kin ga ke inda kuɗi kowa ma za ya kawo gidan nan. Kuma mu mutanen suna zuwa wajen mu.
Kuɗin takalmi.
Kin gani?
Ko? To shi takalmin bai da safa, banda kuɗin safa, banda kuɗin wando, banda kuɗin riga, ai duk sai a haɗa. To ma in tambaye ka, takalmin ɗan China ko ɗan Italiya ko ɗan Ingila ko ɗan Amurka, wani irin takalmin?
To duk dai ba wannan ba.
Ah, kaji za a layance min ni da gidana, ni da dukiyata.
Mu dai ma'ana in mun kawo
Kai, kar ka fa manta cewar ni gidana ne wannan, ba na wani ba ne, hakkina ne, dukiyata ce. Kai kuma hanya za ka yi kai sila, silar da za a samu a shigo, kai fa sila za a ce.
Shi ne aikin mu.
To aiki kuma sai kuma ka kafe min ga abin da zan ba da?
Kin ga ni fa Hajiya.
Sai ka gaya miliyan nawa zan ba da. A kawai hajiya a ɗan san mun wani abu idan na kawo wani zan amince. Amma kar ka ƙece min wani kuɗin takalmi. Sai in taka takalmin murje shi. Alƙur'an.
Hajiya duk fa ba wani abu ne wannan.
Ha?
Duk fa ba wani abu ne, haka ake yi.
Ka zo ne ji neman arzikin mutane kuma ka zo kana kafa min dokar kuɗin takalmi? Zan dai ma alheri. Idan sun kawo kuɗin haya na yadda.
Yawwa.
Eh, na yadda zan abin da ne niyya baka isa ka yanke min ba. Sai in ɗauka in baka, kar ka damu.
To shikenan. Mu da mun duk ba wani abu ne, shi yasa muke so mu kulla alaka da ke saboda kina da gidajen nan da yawa.
Eh.
Mu kuma mutanen suna zuwa wajen mu.
Ni ma ina son kulla alaƙa da ba wani abu, ai za a ba da.
Yawwa.
Eh, zan ba da abin da hali.
Sai a yi haƙuri a dinga dan ba mu.
Eh, ba wa komai.
Yawwa, zai taimaka mana.
A'a zan baka yau dama a banza zaka zo da wani, amma magana waya iya sai min ne ban yadda ba. Je ka a kawo su, a kawo kuɗi.
To shikenan.
Ka kawo su, ku taho da kuɗi a kawo min.
A kuɗi kan da akwai su.
Za a shiga gida ku gashi nan.
Kuɗi kan da akwai su.
Akwai guri, akwai ɗaki.
Yawwa. Za mu zo.
Ba matsala.
Yawwa.
A da lafiya. He na gan ku.
Yawwa. Na gode.
Insha Allah he na gan ku. A taho da kuɗi.
Sai an jima. To shikenan.
A taho da kuɗi sosai. Ba bashi fa, ba lamuni. Yawwa. Cas 25,000 ɗaki ɗaya. Naira 25,000 ɗaki ɗaya, kar ka manta. Yawwa. Ko 200 na baka ai na yi ƙoƙari, ba karanka ne kama ba. Kai. Mutane na bani mamaki. Wani za a yi wa wayo a layan cewa ni da sa ikon Allah, ni na ga jiya, na ga yau, zan ga goben Allah da jibi. Kuma wani za a yi wayo. Allah ya dai mutum ya in kalle shi in ƙyale shi. Billahi lazi. Ani na ci dubu sai ceto. Billahi lazi na ci dubu sai ceto Qur'ani. Ana ga bika neman kwangila ka zo, ka neman kwangila ka kuma ka zo. Ya ka ce ungwani ma in ce to he in karɓa he in yi. Yawwa, ayi ci in ci ba laifi ba ne. Haka rayuwar take amma ne tsirit.
Gidan haya ba gune na zama ba, gidan haya ba zan je na biya ba.
Ranki shi daɗe. Sunana Malam Jibril.
Gidan da ba na fansa da kuɗi ba, gidan haya ba gun alfahari
Iyalai na ne. Sunanta Hauwa kullum majadin. Ga ɗan matsugul.
Shine ɗan autan namu. Ba mu da wani ɗa sai shi. Ranki daɗe.
To.
Cikin arzikin da Allah ya hore miki, muke son ɗan marakaɗi ko da ɗaki ɗaya ne.
A'a, kare da kuɗin shi ai sai sai la haula ko? Ai ba kyauta zan sa ku ba, zancen ma neman arziki ai duk bai taso ba. Ai ni duk wanda zai bani kuɗi a wannan gidan na haya, karɓa nake yi. Babu zancen ma cin arziki. Iya kuɗinka iya shagalinka, haka abin ike.
Gaskiya ne.
Au, haka ne ranki daɗe?
Kwarai da gaske.
To.
Yanzu ni ne abin da ban fahimta ba.
Eh.
Ka ce wannan ɗan kuɗin mutsuguli ko ɗan tsuguli?
Eh, ɗan matsugul ba?
Wannan ne ɗan naku? Wannan mutumin?
Eh, ɗan.
Yaro ne fa Hajiya. Yaro ne ƙarami.
Yaron wa?
Hajiya gargasa ce.
Kai ka san me kake faɗi kuwa? Kuma dan na ce kowa ya zo ya kama haya, shikenan kai kowa ya jajibo min shi. Wannan ne ɗan nasu?
Ai saurin girma ya shekararsa 7.5.
Ka ai mun burin burin fa.
Gargasa ce Hajiya, kin san haka a baiwa ce tun da aka haife shi ma haka yake.
Yaro ne ƙarami. Yanayinsa ne kawai haka.
Baiwa?
Eh, haka aka haife shi da wannan baiwa.
Ba zai yiwu ba. Ɗaki nawa kake so to ka kama?
Ranki daɗe, wai ɗaki ɗaya in an samu.
Ɗaki ɗaya da wa? Da wannan kasur gumin? Ku haɗe a ɗaki ɗaya?
To ai ɗana ne ranki daɗe.
Hajiya, ayi haƙuri a karɓa.
Babu zancen haƙuri, ba zan takura jama'a cikin gida ba, kuma ba zan takura rayuwata ba.
Ayi haƙuri.
Sai dai idan a kama masa ɗaki ɗaya wannan na yadda.
A wai mu ɗan fara kamawa kafin kuɗin mu su zo. Tunda akwai ƙanwata da za ta dawo daga
Ai shi ne.
Kai,
Saudiya.
Yawwa.
tashi tsaye nan ka tsaya gani. Juya.
Na gaya ma ka daina cin leɓen nan, ka daina cin hannun nan.
A a koma ka zauna, koma koma ka zauna.
Yaro ne, yaro ne, yaro ne.
To ai ƙuruciya ce Hajiya.
Na shiga uku na lalace.
Kullum sai ka ringa sa hannu a baki, tun kana jariri ake ma faɗa.
To Hajiya da kin ji.
Ɗan kwana 3 a tattara kuɗi a kama mai ɗakinsa daban. Gaskiya.
To Hajiya, za mu dai mu jarraba, tunda ƙanwata tana umara.
Eh. Amma na ga gage mu da ƙasun ba.
A ai mu bani gargashi ne haka muke,
Duk a ce yaro.
Haka ne.
Baiwa ce baiwa
duk ƙauyen mu haka muke.
Baiwa ce.
ce haka.
Yanzu kuɗin ne wahala suke Hajiya.
Eh, yan bani.
Ki yi haƙuri.
Laifina ne, ni nace ko kare da doki a kawo, laifina ne, ba abin da ba zan gani ba a gidan haya.
Eh ba. Haƙuri za ki yi Hajiya.
Kuɗi dai akwai su Hajiya.
Taimaka.
To ba wani abu,
Ki haƙuri ki karɓa.
Eh,
shikenan.
Yawwa.
mu ko nawa aka ce haya biya muke.
A'a, ai wannan abu mai sauƙi ne.
Eh,
Kuɗin haya dai yanzu naira 25,000 ne ɗaki ɗaya.
A dan na musu bayani ai sun gane wannan.
Ni na san haka.
25 ne?
Yawwa.
Mun sani.
Allah sarki Hajiya, Allah muke albarka.
Eh, amin ciroki.
Wallahi.
Aka ce mana wai ke masifaffiya ce, wai haya sai 40,000.
A'a.
Kar mu zo.
Kai.
Ashe duk ƙarya ake miki.
Ai ina da makiya ne.
Allah sarki.
Ni a rayuwa ina da makiya, ina da masoya kuma.
Allah. Eh.
To sai dai akwai dokoki.
To.
Eh, dokoki shine na ɗaya bana son faɗa a cikin gidana.
Wannan.